Matsalar tsaro a Najeriya, wato insecurity. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan shafi na Auta Rahila TV. A yau za mu yi magana akan wani muhimmin batu da ya shafi rayuwar kowa da kowa a Najeriya, wato matsalar tsaro a Najeriya. Wannan batun yana shafar rayukan mutane, dukiya, kasuwanci da kuma zaman lafiya gaba ɗaya. Mecece matsalar tsaro? Matsalar tsaro na nufin rashin zaman lafiya da ake samu sakamakon ayyukan 'yan fashi da makami, Boko Haram da sauran ƙungiyoyin ta'addanci, satar mutane wato kidnapping, rikice-rikicin manoma da makiyaya, rikicin cikin gari da tashin hankali. Dalilan da ke haifar da matsalar tsaro. Wasu daga cikin manyan dalilan sun haɗa da rashin aikin yi ga matasa. Yawanci matasa ba su da aikin yi, hakan na sa su su shiga ayyukan laifi. Na biyu, rashin ilimi da wayar da kai. Wasu ba su fahimci illar tashin hankali ba. Na uku, rashin adalci da talauci. Lokacin da mutane suka ji an ware su, rikici na iya tashi. Na huɗu, rashin tsaro mai ƙarfi a wasu yankuna. Idan hukumomi ba su da isasshen kayan aiki, matsala na ƙaruwa. Illar matsalar tsaro. Matsalar tsaro na kawo mutuwar mutane marasa laifi, barin gidaje da ƙauyuka, lalacewar kasuwanci da tattalin arziki, tsoron tafiya ko zama a wasu wurare, rage ci gaban ƙasa. Me ya kamata mu yi domin rage wannan matsala? A samar da ayyukan yi ga matasa, a ƙarfafa jami'an tsaro, a yi adalci wajen shugabanci, a wayar da kan jama'a, a ƙarfafa haɗin kai tsakanin gwamnati da al'umma. A ƙarshe, matsalar tsaro a Najeriya batu ne mai ƙarfi da kuma muhimmanci da ke buƙatar haɗin kai daga kowa da kowa. Idan gwamnati da al'umma da matasa suka haɗa kai, za a iya rage wannan matsala sosai. Na gode da kallon wannan bidiyon. Kar a manta ku yi liking, ku yi sharing, ku kuma yi subscribe a wannan YouTube namu na Auta Rahila TV domin samun sabbin shirye-shiryenmu.